Ka ji an yaba damben mutuwa ana yi mai kuri, wallahi ba biɗo shago ba, mai bugu kama da azazza da abduga da
Albishirin kuma abota kallon wasan damben gargajiya da ke faɗin ƙasar nan. Shin ko kun san cewa a ranar Asabar 26 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki za a gudanar da wasan ƙarshe na gasar filleliyar mota sabuwa katakar a filin wasan damben gargajiya na Open Theater da ke birnin Katsina Dukku tsakanin garkuwacin da sarkin dambe Sarki Mai Tuta Biyu da kuma ɗan Alimbata Isakka? Lallai wannan wasa zai zama wasan ƙarshe mafi jan hankali da wannan shekara, domin kuwa an buga makamancin wannan wasa a garin Port Harcourt da jihar Lagos da Kanon Dabo da kuma Abuja, kai har ma da Katsinan Dukku, amma wasan bai yi gwani ba, domin kuwa babu wanda ya faɗi a wannan wasa. A taƙaice dai an buga wasan ya kai sau 11, kowa kasa buga ɗan uwansa ƙaƙa ƙara ƙaƙa, kuma gashi ta haɗa a wasan ƙarshe dole sai ta faɗi. To kowa zai yi nasara tsakanin garkuwacin da ɗan Alimbata Isakka ya lashe kyautar fililiyar mota sabuwa katakar tare da kafa tarihin fara samun nasara tsakani. Mabota kallon wasan damben gargajiya a ko'ina kuke a faɗin ƙasar nan, ku yi tururuwa domin zuwa Katsinan Dikko a ranar Asabar ku kalle idanuwanku wannan babban wasa tsakanin garkuwar Cindo gura-gura iyalan Taka Lafiya Garba dan Alimbata Isakka Kudawa na Jafar Kura a filin wasan damben gargajiya na Open Theater da ke birnin Katsinan Dikko. Kuɗin shiga ₦1,000 kacal. Kada ku bari a baku labari. Ranar Asabar 26 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki, filin wasan damben gargajiya na Open Theater da ke Katsinan Dikko, kuɗin shiga ₦1,000 kacal. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin.
In ka ji an yaba damben mutuwa ana yi mai kuri, wallahi ba biɗo shago ba, mai bugu kama da azazza da abduga da.